Shi wannan hali da aka samu kai na wato waɗannan 'yan ta'adda. Shin menene abin da ya jawo shi wannan ta'addancin yake ta faɗaɗa? Tun daga lokacin da aka fara Boko Haram, sai zama cewa kullum yunƙuri ake yi a ga cewa an dakushe wannan, sai zama shi wannan ta'addancin sai ya ɓullo nan arewacin ƙasar nan, ya fara da Zamfara, sai zama yana ta girma, yana ta girma, yana ta girma. Ana haɗuwa, ana tarurruka, ana maganganu, ana bakin ƙoƙari, amma abin yana faɗaɗa. Me yasa? Abin da muke ba da shawara da mai girma gwamna, da abin da shi yake iyawa kamar yadda ya faɗa, da abin da ya wuce shi, saboda akwai abin da ya wuce shi sai gaba, wanda shi kanshi ya faɗa mana cewa ya je Abuja ya tattauna da wannan ɓangare, ya tattauna da wannan ɓangare. Shin a ji me ya sanya shi wannan ta'addancin yake faɗaɗa? Ina waɗannan 'yan ta'addan suke samun bindigogi? Ta yaya ake bindigogi na zuwa hannun su da ba can suke ƙera su cikin dajin ba? Jami'an tsaron waɗanda ke tsaron bodoji da filayen jirage da sauran bodojin da ake shigowa, ta yaya ake yi ake shigowa da bindigogin ba su sani ba? Ta yaya? Kuma wuraren da mutanen nan suke haɗuwa, ta yaya ake cewa ba za a iya gano inda suke ba? Saboda akwai jami'an tsaro waɗanda suke aiki na sirri, jami'an tsaron ciki ke. To abin da ya kamata a gano shi ke faruwa, wannan jihar ba wannan ta'addancin, gobe sai ka ji ta ɓula can, gobe jibi ka ji ta ɓula can, jibi sai ka ji ta ɓula can. Abin ya gab yake da ya haɗa ƙasar baki ɗaya. Me ya sanya abin yake yaɗuwa? To cikin abin da ya sa mai girma gwamna ya yi magana, ya ce cikin 'yan ta'addan nan akwai jami'an tsaro, akwai malamai, akwai mai sai da abu kaza, akwai mai babur, akwai mai mota, akwai da sauransu. To su jami'an tsaron nan ciki ni wani ƙoƙari suke na su gano ta sirrin irin waɗannan mutanen? Kamar yadda irin wannan sirrin aka gano matar shi wannan bawan Allah wanda aka kashe, Janar Rabe Abubakar, ta aka yi ta irin wannan sirrin ne. To ta aka ba su iya gano yadda ake zuwa da makamai? Shawarar da muke ba da, a gano me yasa wannan abin ke faruwa. Wannan kenan. Abu na gaba, duk wani wanda ke wani aiki domin samun tsaro, a jami'in tsaron ciki ne, jami'an tsaron mai sa kaya ne, soja ne, ɗan sanda, civil defense, waɗanda suke da sauransu. To abin da ya kamata ya zama duk abin da za su yi na farko dai su yi don Allah, kuma su yi aikin da ya kamata su yi. Saboda duk abin da za ka yi, idan ba ka yi shi don Allah ba, ba ka yi shi don ka ga cewa ka ceto ‘yan uwanka ba, to ba za a samu nasara. Ya zama a gidan Allah. Idan za a naɗa wani ko za a naɗa wani kan wani matsayi, to a gano zai yi don Allah. Idan aka same shi da wani abu, to kada a ji kunyar shi ko tsoron shi, a janye shi daga inda yake. Wannan shi ne abin da zai sa ya zama cewa mun Allah ta'ala ya ba mu ita wannan matsala ta bandits. Kana akwai wata babban matsala wadda ya kamata, duk da shi ba aikin mai girma gwamna ba ne, aikin abin da ya shafi gwamnatin tarayya ne. Muna cikin wannan yanayi sai ya zama cewa gwamnati ta gayyato Amerika domin ta zo ta kare.
Iyaka sanin, iyaka fahimtar Amerika maƙiyar addini ce, maƙiyar musulmi ce. Babu kuma wata ƙasa da Amerika ta shiga don ta ba da gudunmawa wadda wannan ƙasai ta zanna lafiya. Abin da ya faru a wajen 1999 a Algeria ya ishe mu aya. Abin da ke faruwa irin su Sudan ya ishe mu aya. Don haka Amerika babu abin da za ta yi mana illa ta ƙara rubuta mana. Da haka muna roƙon shi mai girma gwamna ya kai wannan koke namu ga inda ya dace na cewa wannan alaƙa ta tsaro tsakaninmu da Amerika ba zai amfana mana wani abu. Domin ko ba komi mun ji Amerika ɗin nan kowa ya sani idan aka kashe, sai an kashe musulmi 100 sannan wani abu ke rabuwa a kashe wanda ba musulmi ba guda. Amma abin da suke cewa ana kashe musulmi, ana kashe kirista. Kuma har yanzu abin da suke magana kai kenan. Haka kenan inda za su zo mu nan ba za su amfana da mu. Muna ba da wannan shawara. Kana daga ƙarshe, malamai da dama sun yi magana akan addu'a. Dama jigo shi ne addu'a. Kuma idan za a yi addu'a, a yi addu'a wadda ta dace. Ba addu'a wadda za a gayyaci mutane a ce a ko wani masallaci ko a a'a, a yi addu'a bisa shawara. Muna ba da shawara a raba, a yi saukar Alƙur'ani miliyan 1. Kuma in za a yi saukar Alƙur'ani na miliyan 1, ai muna da yankuna nan Katsina, yankin Daura, yankin Funtuwa. Akwai malamai wannan waɗanda aikin su ne. A sa malamai su shiga halwa, a yi addu'o'i, a sauke Alƙur'ani miliyan 1 a dalilin wannan ta'addancin. Allah ta'ala ka tona asirin masu ɗaure mishi gindi. Duk wani wanda yake da hannu da ciki, to Allah ya tona asirinsa. Waɗannan ‘yan ta'adda, Allah ta'ala ka yi mana maganin su.
Amin.
Ya zama an yi wannan. Irin wannan addu'a ita ce aka yi lokacin yaƙin Biafra. An kira malamai an zanna a Kaduna, aka yi sa malamai addu'a suka shiga halwoyi. Shi ne ya sanya ake yada iko 129. Shi yanzu babban masallaci a lokacin ana wannan addu'a cewa ya da iko 129, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. To malamai su ba da wani abu wanda kowane masallaci in an gama sallah a yi addu'a, wannan ta'addancin Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka tona asirin waɗanda suke ɗaure mishi.
Amin.
Kawai da zalimi ke.
Amin.
Kana a wurin ɗaurin aure, a wurin suna, a wurin tarurruka, ya zama bayan an gama addu'ar ɗaurin aure, a yi ce mu mutane ku karanta abu kaza da ni Allah ya mana maganin wannan. To da yake lokaci kuma akwai sauran malamai da za su yi magana, wanda dai shine a taƙaice shawarwarin da muke badawa, da fatan Allah Maɗaukakin sarki.